Kana magana da Baleri ne, shugaban masu da 'yan makaranta na kudancin Kaduna, wanda na suke su.
Ah, Baleri, kai ne ka dawo ta wata lambar daban.
Wallahi ni na kawai da yanke shawara na ce bari in canza wata lamba. Ai wancan lamban ta je na riga na aje, kuma sai na samo ta 'yan makarantar in ƙara ɗora.
Na ji labari yara dai Allah ya sa ka sake su lafiya.
Wallahi in gama kawai an kama kuɗin da naka buƙata kuma na saki yara, yara yanzu sun dawo gida.
Ya yi kyau. Baleri, ai za kamata ka gaya mana ma abubuwan da suka faru ai.
Abubuwan da sun ka faru yau, to ai su 'yan makarantar da sun ka dawo sun samu labarin da sun ka ba da ko?
Eh, mun ji labari dai sun ji jiki sosai sun dawo, wasu da yake sun daɗe a hannunka sun dawo, amma dai Allah dai ya taimaka sun dawo gida yanzu.
To wallahi kaga duk baƙin cikin gwamna sai dai ya mutu.
Me yasa ka faɗi haka, Baleri?
Abin da ya sa na faɗi haka, duk baƙin cikin gwamna sai dai ya mutu. Saboda mai jigida da roket roket sun fara isowa jihar Kaduna. In yana tunanin da babu, yanzu sun fara isowa.
Su waye masu jigida da rocket rocket?
Mai jigida, a tambayi sojojin Najeriya, sun so mai jigida da roket roket yanzu sun fara isowa in suna tunanin babu. Kaga gwamnati tana magana cewar ba ta iya ba mu kuɗi, ba mu sai makami. To gashi yanzu kuma Allah ya ba mu. Dama mu ba mu son ma gwamnatin ta ba mu, mu kawai Allah muka buƙata ya ba mu, Allah ya ba mu shikenan kawai. Kuma Allah ya ba mu, kuma mu in ma yana tunanin babu kuma yanzu ya san akwai, sun iso ma.
Baleri, kana nufin kun samu makamai kenan yanzu daga wani wajen daban?
Ka wallahi dama muna da su, tunda ka san dama ba da gatari mun ka je ba, da bindigogi ne mun ka je mun ka so, wallahi mun ga ƙara.
Yanzu kuma makaman
Su da kansu iyayen ɗaliban nan inda magana da su ta domin Allah, kuɗin da mun ka karɓa gare su ya mun naira miliyan 200 da nawa ne mun ka karɓa gare su.
Kuɗin da kuka karɓa sun kai naira miliyan 200 a wajen iyayen nan?
Kwarai da gaske.
Eh, to ai Baleri, dama daga farko ina jin wajajen ko naira miliyan 45 ne ko 55 ne kun ce an yi amfani yawaye na farkon na yi amfani da su ne wajen abinci kawai ko garin kwaki kace a lokacin.
Wallahi garin kwaki miliyan 47 ne da dubu 500 an ka kawo da farko. Da farko miliyan 47 an ka kawo, mun ka sai garin kwaki muka aje ma yaran nan, kuma a tambaya yaran nan ba su ji garin kwaki ba.
Garin kwaki ne da gaskiya ka ba su ko ana nufin abinci ne?
A'a to ai shi ma ba abinci na ba, inyamuran kudancin Najeriya ba shine abincin su ba.
Baleri, yanzu ya nuna kenan maganar satar mutane ba za a daina ba kenan.
To wallahi maganar satar mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da duk satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi.
To me yasa?
Wallahi akwai wani kwakwaran dalilin da ya taso yanzu mu ma muna kai dalilin da kuma kudancin Kaduna ma ba tun da Kaduna ma bata ma san ana satan mutane, yanzu ne za a fara satan mutane.
To wai me dalilin nan, Baleri? Mutane ya kamata su sani ai.
Kwarai kuma za mu sanar ma da mutane dalilin shine guda zuwa biyu. Farko kaga dukkanin garkuwa da aka yi da mutane a Najeriya yanzu ana cewa yan ta'adda yan ta'adda a Filani Filani ko? Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Ana cewa duk abin da an ka sata ana cewa Hilani Hilani, mun yadda mun ɗauka mu Hilani ne muka sata, kana ji? Tun da an riga an ɗora mana, amma mu rene wanda an kare na mana guda, wai ba hilla ce yau in kai kana in ɗanka na sata ko ya gagare ka ya tahi ko ka mai baki ya tahi ya shiga daji ya kama sata, sai dai kai ma a zo a rungume ka, soja ya zo ya rungume ka ko ya zo ya ƙone ma gida. Mahaifin ɓarawo fa inda an ga mahaifin ɓarawo kashewa ake, in aka ga dukiyar mahaifin ɓarawo cinyewa ake. Kaga yanzu akwai dalilin da yasa mu za mu fito da wani sabon satan da ba a taɓa yin ta a Kaduna ba, in dai mu barayi ne, saboda akan mutuwan Shekau an ce shine shugaban 'yan ta'addan Najeriya, amma mun samu jaridu da yawa wanda sun ka tabbatar, ba ma tabbatarwa ba, da kaga jaridu ne suka sani, da mutane ba su sani ba, amma mu dama mun sani mahaifiyar Shekau tana raye, amma mutane suna nuna sai ba su sani ba, sun kwantar da ita kamar mahaifiyar Shekau ba ta raye, kuma mun tabbata kowa tabbata tana raye, ita ba a kama ta ba, amma kuma an iya faɗin da ya mutu an ka cewa shine shugaban 'yan ta'addan Najeriya. Amma mu a Hilani yanzu ko kaza kake sata, wallahi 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 mahaifinka da an gan shi za a bindige shi. Mahaifiyar Shekau tana na har raye, shine shugaban 'yan ta'addan duniya aka ce ba Najeriya ba, duniya fa. To amma ana iya ganin mahaifiyarta, har 'yan jarida suna zuwa suna hira da ita, ana yaɗa wa duniya wai tana raye ba a kama ta ba. Amma mu Hilani in dai dan uwanka kai ma Bincike za a iya kama mahaifinka ma akan bincike za a yi wai ɗan shi ɓarawo ne. Mahaifi zai yi sata ne? Duk lalacewa mutum zai so ɗansa ya sata ne? To dalilin da ya sa haka yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na ranke da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Inda aka ce Shekau shi ne shugaban 'yan ta'addar Najeriya, mahaifiyarsa tana nan a raye ba a kama ta ba. Mu kuma hilla ne, duk abin da mun kai za a ce an kama mana iyaye. Ba mu ma yi laifi ba, an zo an kama gidaje. Yanzu a yankin nan da mun ka kamo wannan 'yan makaranta, sai iya gaya ma ba rigan illa ce da ya kuma wallahi ba barayi ba ne, wallahi wallahi ba barayi ba ne, wallahi wallahi ba barayi, ko gidan barawo guda wallahi ba kona ba. Amma duk ɗan bahillacin da yake kudancin Kaduna ba gidan da an ka rage, wallahi wallahi ba gidan da an ka rage. Kuma da an ka ƙone su mun daina satan ne, ba abun da aka yi dama yanzu ba a yi shi ba.
Wani abun da ake nufi, abun yana karewa kan mutane ne waɗanda wasu ma talakawa ne, ba su da wani abu, kuma na san su ma suna jin tsoron ku, ba wai laifi suke muku ba. Wataƙila inda ma za ku zauna za su iya taimakon ku su waɗannan mutanen da kuke kamawa din.
Ka san Allah, in zan gama kwata magana, na ranke ma da Ubangiji cikin mutanen da an ka gona ma gida tun kakan farko, na ranke ma da Ubangiji a kudancin Kaduna, na ranke da Allah, kaga ba tsoron ka nake ba, tsoron wani kilika bukat nake ji ba, na ranke ma da girman manzon Allah. Tun da ake ƙone ƙone a kudancin Kaduna, wallahi wallahi in an kona gidan barawo bai wuce gida ɗaya wanda an ka kona gidan wanda za a ce barawo ne dan ta'adda ne, wallahi wallahi gida guda ne. Kuma gida gudan nan akwai tabbacin gidan barawo ne saboda an ɗauki kaki a gidansa. Kuma ranar nan barayin nan sun je titi sun yi sata da daddare, sun kashe sojoji guda biyu a kudanci a bisa hanya Abuja, sun yi sammako suka dawo, sojoji suka biyo ba suka zo gidan shi suka ƙone. Wallahi a kudancin Kaduna duk gidajen da an ka kona, an kona gidaje sun kai gida 500, amma wallahi duk gidajen da aka kona inda gidan barawo ne, wallahi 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 gida ɗayan nan shine kaɗai gidan barawo wanda an ka kona. Duka gida 499 wallahi wanda an ka kona, na rage da Ubangiji duka gidan talakawa ne. Dukan mu muka tada su daga gidajensu, daga wanda yaran mu za su je su yi mafaɗe, wanda za su sata a kai masa 500,000, za a kai masa 300,000, miliyan 1, wallahi duk irin su ne gwamnati ta zo ta ƙone gaba ɗaya.
Valeri, abin da nake gani, tunda wannan batu ne na laifuffuka da waɗancan 'yan Boko Haram ɗin, ko da ba yi musu komai ba, da ku duka laifuffuka kuke, don haka duk wanda aka fara samu da laifi kaga ai ba zai wato rungumar aikata laifi da laifi ba adalci ba ne ai.
Ƙwarai kau, aikata laifi da laifi ba adalci ba ne, ban fahimci ba wannan maganar ba.
Wato ma'ana idan an kai hari an samu wasu mutane an ji musu ciwo ba daidai ba ne, ko kamar fansa kenan ake ɗauka kan waɗanda ba su da wani laifi. Kuma sannan yau wato ina jin ka, na ji kamar kana da amsar wannan tambayar.
Alhamdulillah. Ai ko haka ne garanti, kaga in mu ma yanzu daga yanzu in mun ka taho barakan mu, in mun ka taho gida guda, duk gidan da mun ka samu makwabci ne, ba mun taho don shi ba ne, don makwabci, don mutum da mun ka taho, in mun ka zo gari yanzu wallahi kan uwa mai wabi za mu yi, duk wanda mun ka samu za mu kashe kuma za mu kama. Kuma in na kama, in kai na ƙara jaddada mutane Kaduna, wallahi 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 nan da shekara guda wallahi sai an ce ta'addancin da an kai a Kaduna tun da ba a taɓa yin sa ba. Na ranke ma da Ubangiji daga yanzu na zuwa ƙarshen ɗaukewar ruwan kaka, wallahi na a isar ba da duniya da ita, wallahi sai an ce ma Kaduna tun da ake a duniya ba a taɓa tashin hankali irin wanda ake ciki ba wallahi.
Baleri, kai baka tsoron wani abu zai iya samun ka ne?
Yo ina Shekau?
Da Shekau an ba da labarin ya kashe kansa.
Ya kashe kansa, ta ya kashe, ba kashe kansa yayi ba, a jaridu suna ta hidda an cewa ya kashe kansa, ta sashe matsa ma kansa ba ma ba mai da yayi a gani ba kai. To kaga ya mutu balle ni, an cewa shine shugaban yan ta'addan Najeriya ya mutu balle ni katon banza, dan yaro ƙarami mai koyon sata yanzu.
Saboda haka ya nuna dai Baleri kai baka shakkar mutuwa kenan.
A'a, wallahi ni ban shakkar mutuwa, ko yanzu mutuwa ta zo tsakanina da Allah na yi, saboda mene ko yanzu a ce a banne a haka a Kaduna ko a Najeriya ba a yi Najeriya akwai wanda na koya masata da ɗimbin yawa, saboda ba a samu ɓarayin da suka yi irin namu ba. Kaga ko dukkanin ko wasu suka zo suka yi bayan namu irin dai namu nawa suka yi. A ce ko bayan na mutu ina ma Allah godiya, ni na koya ma wani ni ma sata.
Baleri, mutum zai zo ya mutu ya bar magada barayi.
Kwarai da gaske, yo da mu ma mutuwa an kai an ka ban mu.
A taƙaice Baleri, eh ina ji.
Mu ma muna fata in mun ka mutu mu bar na ƙarƙashin mu ma su yi ba mu son mu wa zanna ma lahiya Kaduna.
Kuma wallahi abin da muka yi yanzu wallahi sai na karkashin mu sun taso ce ma ba mu komai ba.
Wato ni dai ina kamar haushin wannan abun da gwamnatin Kaduna ta Malam Nasiru El Rufa'i ko matakin da ta ɗauka na san ba za a ba ku kuɗin fansa ɗin nan ba, shi yasa kuke ta ninninka waɗannan hare-haren.
Wallahi ka san Allah akan wannan maganin karanti tana ƙara mana ciwon zuciya ta ne wai shi wai sabida abin da take ba mu haushi wai shi ba zai ya tabbata na shi ba su bi dan El Rufa'i na zan iya rantse ma wallahi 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 tun da ya hau gwamna bai wuce dirga ɗansa bin daga Abuja zuwa Kaduna tsakanin bin motar sai shiga motar zuwa Abuja tsakanin Kaduna da Abuja bai wuce dirga zuwan ba nan sa dai yayi da jirgin sama. Amma wai har ya iya wasa da talakawa, ya iya wasa da zuciyar talakawa wanda zai iya magana da su wai kar a bada kuɗi, kuma talakawa na wannan bala'i a kansu yake. Tunda shi dai yana tunanin nahi ba su kamu ko to kuma talakawa su bai kamata in shi mahaukaci ne bai ba su kamata ba su kuma su ɗauki haukar tashi su dora ma kansu, tunda sun san duk da abin da aka yi a kansu zai kare. To kaga sun biya mai ai sun yarda da wannan maganar da yi.
Waliri da Allah faɗa mana waɗanne hanyoyi za a bi a sulhunta da ku idan da akwai makiyaya ne da sauransu. Gwamnati ta ce za ta dawo da ruga, ba ruga ba kai, gwamnati za ta dawo da burtalin shanu, za ta yi mashayar dabbobi, za ta ɗau matakai, za ta gyara komai.
Ni kana ji ko? Ni tsakanina da Allah burtali shanu da in ana ji gaba dajikan arewacin na daji inda daji yake a toshe shi, shanu ne shanu ne wallahi kar burtali gaba ɗaya a toshe shi a mai da Najeriya dam ba ruwana. Ni burtalin nan ba shine zai kawo mana zaman lahiya wallahi. Duk wanda ya ce wa buɗe burtali wai shine zai kawo mana zaman lahiya, wallahi ba gaskiya bane. Yanzu ma wai ina shanun da za ka yi tashi ko da an daina sata, wai ina shanu? Shanu sun kare, gwamnati ta cinye shanu.
Wannan ya nuna an samu sabuwar sana'a kenan da tafi kiwon shanu sauƙin samun kuɗi kenan.
Ina wallahi ba gaskiya. A talaka kai dai talaka babu abin da ya maka sauƙi bayan noma da kiwo. To dole ne ta samu, dole ne mu koma wannan ta'addanci. Gwamnati tun ba mu sata, gwamnati ta zo ta sanya mu sata dole, tunda ta kama man shanu ta daɗa kamawa. Ko ni shanun da an ka kama man wallahi sun fi nage 1000 wallahi wallahi nage ta ce wallahi ba nauni ba. Kuma wallahi daga cikin shanun nan wallahi in akwai shanun sata wallahi shanun gado da ne gado ga ubana wallahi na sata ba sun nunka su wallahi. Sanuwar gado na da na ina da sanuwar gado ta kai na 723, 270 na sata na duk an ka game ma an ka kama ma, kuma ba guri guda ba an kame man su gaba ɗaya. Me zan ƙara in ba duk abin da na samu wallahi makami zan saya saboda in ƙara cutar ma gwamnati ciwon zuciya, saboda na san dai ba ta iya hana ni abin da na ga dama.
Tab, a to da alama kai Baleri ba za a sasanta da kai ba fa.
Ai ni wallahi na gwamnati jihar Kaduna wallahi ni na fita ma tsamin duk wata zuciyarta wallahi na hita ita take son sulhu. Yan barayin kaji ne suka so a sulhunta, ni ban ma son sulhun wallahi ko kaɗan. Ni wallahi ba ni son ma sulhu. Eh me zan da sulhu? Sulhu bayan an riga an cinye man, an canye man komai, an ci an canye man, an bi gonaki na duka an je an gwamnati ta san ni, ta san ni waye ne. Ta je ta gina ma'aikata manya-manya akan yan fulotar da nake da su, dukiya ta duk ta kwashe ta cinye. Wani zaman lahiya zan bukata? Ba ni bukatar zaman lahiya. Duk ma wanda ya bukaci zaman lahiya ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi. Kawai zaman lahiya ta in ci in sha, kawai mata na su ci su sha su sutura a cikin dajin, na yadda da haka. Kuma a ƙara jaddada ma sojojin Najeriya don Allah don Annabi su daina takura ma talakawan Najeriya, wallahi suna neman abinci ne. Ni dai ni talakan Najeriya ne, amma gaskiya ni dai saboda me gwamnati wai talaka ne gwamnati ba wai su ne gwamnati ba.
In an a ƙarshe kenan, in an duba kusan rayuwa a dajin nan abu ne mawuyacin abu ƙwarai. Sai mutum a daji zai dinga rayuwa. Kai ma wata rana za ka so ai ka dawo gari ka zauna tare da sauran jama'a.
Insha Allahu, insha Allahu, ni dai da gari, ni dai da gari, insha Allahu, dai bayan rayuwata, insha Allahu.
Kai mutumin daji ne kawai.
Ni mutumin daji ne, gari na riga na haƙura da gari wallahi. Na riga na zanna daji, daji shine uwata take ubana, nan ne zan ga wuya in ɓoye, nan ne zan samu daɗi na in ɓoye, in ci daɗi na in sha wuya na a cikin dajin na haka kuma haka roƙon Allah ya taya ni zama a cikin dajin na. Amma in dai maganan gari ne ba na bukata ko miliyan 1000 gwamnati za ta cire ta bani wai don in daina ta'addanci, wallahi na yahi. Ranar da ta same ni ko ba son ta bani da rayuwata.
Lalle Baleri, sai dai a kiyaye ka kenan. Ai kuma kwanaki ka ce malamai su dinga yi muku addu'a mai kyau, a daina kamar tsine muku ko wani abu, ka faɗa min haka.
Akwai dalilin abu guda ɗaya da ya ƙara ɓata man rai, abun ma kawai bani ma zuciya na ce ma addu'an da za su yi mana kawai in shirya, ai shirya ita ta Allah daban ce, amma ba irin wai sulhu ba. In shirya Allah ne, Allah ka man shirya ta Allah, Allah ya shirye ni kawai na bari. Ina roƙon Allah har gobe, kuma ina roƙon malamai su taimaka man da wannan addu'a. Amma in dai sulhu ne wai za ta kawo wai da ni wai ni dan ta'adda in koma gari har bayan rayuwa na haƙura. Kuma ina bai wa abokanin mu shawara da mutanen mu shawara su ma daina yadda da sulhun gwamnati ko waye ne. Ba ni son sulhu, ba ni buƙatar sa. Kuma kana ji, don Allah ina ba da sako ga gwamnatin jihar Kaduna, in dai ga gwamnatin duniya ma, ga gwamnatin Najeriya, inda ana buƙatar wai wata zaman lahiya, ba burtali za a buɗe ba. Kawai mai laifin an ka kama shi, in za a kashe shi kawai a kashe shi. Dan Allah mai gaskiya, in dai an ka kai don ɗanka na yi ko dan uwanka na yi, don Allah a daina tsokana ka, kawai a baka don Allah ka yi rayuwa inda kake so. Don Allah in kai ne mai, in an ka kama ka a soya nama ka kawai a bai ma masu iya ci su ci wallahi. Amma in dai baka yi don wai dan uwanka na yi, baka ci baka sha ba, wai dan uwanka na yi ko dan ɗanka na yi, don Allah don Annabi a bari yin haka wallahi. Wannan ɓannan aiki ne, za a hana ƙasar nan zaman lahiya in aka ce za a yi man. Don ni wallahi yanzu an ka daɗa kama min wani mahaifi ko wani ɗan uwa, wallahi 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 gwamnatin Kaduna na rinke da Ubangiji sai ta yi kukan da duk duniya ma sai Allah sai an sauke ta ma.
Baleri, shikenan, sai mun yi magana. Allah ya sauke, Allah ya shirye ka, Baleri.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa.